A'udhu billahi samiu alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na kwana biyu ban ce komai ba, saboda an ce dole Baba Chinedu magana kana tafiya kamar wuta fa fa fa, dole ka yi haƙuri ka daina magana da wannan da wannan. Na ce na daina magana, na yi haƙuri, na shi. Amma an zo gaba da zai fara magana, zai yi magana. Yes, zai yi magana. I want talk. Zalunci ya yawa, mutane kuna da baki magana kun yi shiru, to kuma da kuwa na yin zalunci. To wannan kame da aka yi na Mu'azzamu Idi Yari a cikin wannan masana'anta, duk da masana'antar nan daga ƙarami abun da ya kai babba, kowa ya sani zalunci ne. Sannan mutanen waje wanda ba su sani bai, ya kamata ku san abun da yana ciki. Producer shine yana da haki da zai je ya anso fim, shine ke da kuɗin shi, shi zai tara 'yan kwadago. In ya rubuta labari ya kai ma censor board su duba, su ba shi dama cewar ya zo ya fara fim ranan kaza, ya anso takardar permit. Shi kuma zai zo ya tara 'yan kwadagon shi. In ka ga dama ka ɗauko wancan darakta ko ka ɗauko wannan darakta, in ka ga dama ka ɗauko inyamuri darakta, gani daman ka ne producer, ba wanda ya sa hana ka, kuɗin ka ne, kai ne kana da film, producer. Amma abun mamaki, yanzu an shiga wani sabon style, sabon style na ci mutunci mutane. Ni kun san ni, na san ku, kun san na san abin da kuke shiryawa. In na gaskiya ne, na karya ne ma, kun san na san, saboda da ni muka yi tare da ku, muna tare da ku. Na ga ba gaskiya na ba ku guri, na sani. Akwai mutanen da ba su yi wannan tafiya ba, ana so a ci mutuncin su, amma sai an yi amfani da tactics. Shi wannan director yana zama zaman shi, kowa ya sani a 2019 bai yi tafiya mu ba. Ana so a ci mutuncin shi kamar yadda aka ci mutuncin su Oscar a baya daraktoci. Ya aka ce ya zo ga aikin fim, an kawo mashi, aka ba shi aikin fim a matsayin shi na dan kwadago, ya fito aiki kuma ya yi biyayya, ya je ya yi rijista. Ba ma irin masu tauri kai mu ba da ba mu rijista da gwamnati. Ya je ya yi rijista da gwamnati, yana mata biyayya. Amma saboda ba layin su ba ne, ana so a ci mutuncin shi, an shirya mashi tricks. Sai da aka bari an ce an ba da permit ranar da za a fara aiki, da aka zo shi kada aka kama. Ga producer da ya haɗa fim, wanda ya kai takarda, babu takarda na fa, ba Mu'azzamu Idi Yari ne ya kai ta ba fa, ba shi ne ya nemi permit ba, amma saboda shi ne ana so a ci mutunci shi, an ji an kama shi. Wani irin rayuwa ne wannan? In gaskiya ne, duk wanda ya fito wanda yake da sai a cikin wannan fim ya ba kama shi ba, kuma ya ba kama producer ba. Amma producer naku ne, ba shi da laifi ko me yayi. Shi ne ya zo ya kawo muku takarda, ba Mu'azzamu Idi Yari ba. Shi kuka ba permit, ba Mu'azzamu Idi Yari ba. In bai ku ba da permit ba, shi ne ba ku ba permit ba. Shi ne ya tara mutane, amma saboda yana da tare da ku, kun ƙyale shi. Abin da zai ba mutane misali a gurguje shine kama fim ɗin da ya kama Oscar, shi ya fito a director, an kama shi a director saboda target, an ƙyale producer. Kama Naziru Sarkin Waƙa, shi producer ne, an ƙyale director, ana ganin dan APC ne ko ne abu makamci haka. In ana da target a kanka, in an ce producer suna na director suna na kamawa, ya anan Naziru ba kama director ɗin ba? Ta haka abu ne wanda suka ga dama, in an target a kanka, ko kana da laifi ko baka da shi, za a kama ka a ci mutuncinka. Kuma abu da yana so sai ni mutane a nan, mai girma gwamna, mutane da suna sa jan hula a jihar Kano, gaskiya ne akwai mabiya Kwankwaso na gaske, akwai wayanda kuma ba ta masu ruwa ake yi saboda irin wannan cin mutunci, suke gani bari mu tafi can gurin, kila zai fi mana sauƙi, saboda shi da yayi mulkin shi ya gama, bai ci mutuncin mu ba, bai ce a ci mutuncin mu ba. Abu na biyu a nan gurin shine magana da yana so in faɗi ma mutane cewa an zalunci wannan bawan Allah. Bidiyon nan bana jin tsoron a ɗauko shi a je a ce a mun kama ka da laifin ka ce wannan bai yi laifi ba muka kama shi. I'm not afraid of that, dan ba taba faɗin karya a cikin waya ba. Da na faɗi da yanzu kun dare da daure ni. Ba abun da baku ba, an kai ni kotu, an yi zama bakwai. Wallahi ban taba ganin alkalin ba, wallahi ban taba magana da alkalin ko a waya ba, ban taba zuwa zaman kotun ba. Zama bakwai aka yi, an kasa daure ni saboda ina da gaskiya. Har yanzu wani an ce an canja alkalin ma, kowa za a canja shi. Yasa wani lokaci ana magana alkali na cewa akwai na Allah da Annabi. Yanzu wannan alkalin da aka cire na Allah da Annabi ne. Wallahi ban taba ganin shi ba, wallahi ban taba magana da shi ba, wallahi ban taba zuwa wani abu akai cewar ga Baba Chinedu a taimake shi ba. Amma ya duba ya ga ba shi ba ni da ba hujjan da za a daure ni da shi. An yi ya daure ni, yake ya daure ni. Yanzu ma na ji an canza shi daga gurin. Muna jira mu ji abin da zai faru kuma. Wanda aka kawo din shi ma gaskiya zai koko zai yi abin da kuna so ne. Ba wani abu ne ba. Shi yasa ni bana zagin alkalai. Akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Haka kowane irin al'umma akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Wani alkalin wallahi ban san ko sunan shi ba, wallahi azimu ban san sunan shi ba. Amma ya yi mun, ya duba ya ga ba ni da laifi, an kai ni ana so a daure ni, yake da daure ni.
Amma wasu alkalin kuma da an ba su giji giji su giji su haka sai a tura ka a rufe. Akwai lahira fa mala'ika.
Wallahi jero shi zaki ji.
Salamu alaikum jama'a, sunana Umma Shehu. Magana zan yi kaɗan ba mai yawa ba akan shugaban censor na Kano gabaki ɗaya, Alhaji Ismail Afakallahu. To, magana ta gaskiya, ni ban taɓa yin bidiyo a cikin duk abubuwan da ke faruwa ba, amma yau ya sa dole zan yi. Zalunci bai da kyau. Ba yi da kyau kata-kata. In kai ma wani zalunci, kanka ka zalunta. Afakallah, ka tuna baya. Baka kan kujeran nan. Yanzu kuma ka samu, wata rana ba kai bane. Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai bata. Kama Ma'azami Idi Yari da aka yi, wallahi zalunci ne. Ma'azami Idi Yari darekta ne, producer ake kamawa a cikin harkar nan. Ka kama shi, idan baka tausaya wa me sunan Ma'azami Idi Yari yanzu ba, sai yaushe? Sai yaushe? Wannan maganar gaskiya nake faɗa maka. Ni ban fi ƙarfin doka ba, amma ni ba za a kama ni akan ban yi laifi ba, saboda sai kai laifi ake kama ka. To haka shi ma bai kamata a kama shi ba saboda kalamin da ya faɗa. Wallahi duk wanda ya yi zalunci, kansa ya zalunta a rayuwa. To kayi ma na kyau, ya ka kare ballanta nasa kayi zalunci. Ina so ka gane ina rabo raba ya bar yana nan da ransa, amma abin tausayi ne shi. To shi yasa Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi, kuma duk wanda ka zalunta sai Allah ya saka masa. Wallahi Allah na an san addu'ar wanda aka zalunta. Wannan magana gaskiya ce. Mu ba mu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk wulaƙanta ɗan fim da za ka yi, kar ka manta za ka sauka a kujerar nan wata rana, ba kai ba ne. Bai kamata ka yi ba. Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai bata. Ma'azami Idi Yari, a sakan mana shi. Don haka mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ba shi ɗan kunya. Maganar zalunci bai taso ba. Kai ɗan fim ne, wata rana ba kan kujerar kake ba. Ta in ka sauka a kujerar, ya za a yi ka shiga cikin sauran mutanen da suke 'yan fim waɗanda ka kama sun kullace ka, har waɗanda baka kama ba za su kullace ka?
Haka ne. Kuma ni magana guda ɗaya ne: kar ka yadda ka zama sanadiyar shiga wani kunci, ko ya ji yana cikin baƙin ciki, a ce kuma waye sanadi, ya zama kai ne. Ka zauna ka yi tunani.
Magana ta gaskiya.
Shi ne Maganan gaskiya.
Ma'azami
Kai shugaba ne, kuma mu mun yi maka magana ne ko za ka fahimce mu, kai abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Don haka mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Wannan dustbin ne?
Ma'azzami Idi Yari bai da abokin faɗa. Don haka mu ba mu goyi bayan ɗaure shi da kai ka kai shi prison ba, ba mu goya ba wallahi. Ka sako mana shi, hankali kowa ya kwanta. Wannan maganar ce ta gaskiya na faɗa. Ni Umma Shehu na faɗa kuma na ƙara faɗi. In ba kai sanadin mu zama tsintsiya ba, to kar kai sanadin watsa mu, saboda Allah ya la'anci mai tada fitina wallahi. Ina so kuma ka san wannan. Duk waɗanda kake kamawa ga baki ɗaya, waɗanda ka kama, waɗanda ba su kama kai jama'a, duk waɗanda ka kama, wallahi kana kama waɗanda ba ka so ne, kana aje waɗanda kake so. Ba a yin rayuwa haka. Duk mutanen da kake kamawa, ban ga wanda na jikinka da ka kama shi ba. Kuma ba wai ba sa laifin ba ne, suna yi, amma kana kama su, ba ka kama su sai wanda zuciyarka ta gaya maka ka kama su. Ka san ni, na san ka. Ba tun yau nake tare da kai ba, ka san komai. Ina tare da kai for a long time, amma ba na goyon bayan ƙarya wallahi. Wannan shine magana. Salamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A zahirin gaskiya, ban so na yi magana akan Ma'azam Idi Yari, darakta na fina-finai ba, amma Ma'azam Idi Yari, darakta na fina-finai, ya kira ni a waya ya sanar da ni. "Kana ina?" Na ce ina ofis ina. Ya ce mun gani nan zan zo. Ya zo ya same ni, Ma'azam yana kuka, ya gaya min cewar an kira shi daga hukumar sansu wanda yake wannan guri. Sun zauna shi da shi, ya kalle shi gaba da gaba, ya ce, "Ba kai mara kunya ba? To tun da mara kunya ne kai, lokacinmu ne yanzu za mu kama ku mu kulle, kuma in kun zo ku kama mu." Wannan shine abin da Ma'azam Idi Yari Ya kallon ya gaya min. Na ce, "Darakta, tsakaninka da Allah, shi wannan mutumin da yake wannan guri ya kalle ka ya gaya ma wannan kalmar?" Ya ce, "Wallahi azimu na baraska, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya kalle ni gaba da gaba ya sanar da ni wannan maganar." Yanzu haka jama'ar Kannywood su sani, masoya da abokan arziki su sani, tabbas Ma'azzam Idi Yari darakta yana prison ta nan gidan sarki. Ba kuma wani abu ba, shi darakta ne ba producer ba. Sannan mutumin da yake da hurumin karɓar permit, producer shi yake da hurumin karɓar permit ba darakta ba. Sannan shi wannan daraktan na farko yana da rajista da ita wannan hukuma. Na biyu, a matsayinsa na darakta ba shi da hurumin da ya tashi ya je waccan hukuma ya ce a bani permit zan yi shooting. A'a, sai dai producer ya je ya nemo permit ya shooting, in an ba shi ya yi, in ba a ba shi ba kar ya yi. Wannan maganar da nake yi, duk abin da ya shafi hukumar saso, wallahi azimu ba na son in sa baki, ba don komai ba, domin ni na riga na sanar cewar na fita daga cikin Kannywood har sai ranar da tenuwar gwamnati ta ƙare. Amma mutane su sani, shi wanda yake wannan gurin yana kallon mutane yana gaya musu cewar shi abin da yake zargi ma kamar rigima muke yi da gwamna. Wallahi azimu duk wanda yake cikin Kannywood, musamman wanda ya ɓangaren Kwankwasiya, wallahi baya rigima da gwamna. Mafi akasarin mutanen da suka sa jar hula, wallahi sun sa dan shi wanda yake wannan gurin ne, ba wasu ba sun sa ma dan suna so ba. Na rantse da sarkin da ya busa min rai. Amma yau an wayi gari Ma'azzami Idi Yari yana cikin prison, an kuma kalle shi an gaya masa waccan bakan magana da bata dace ba. Idan hukunci kullum magana ce ta a kama ka, a ɗaure ka, a kai ka prison, falillahi alhamdu. Shi shari al'umma su sani, ko kuma shi wanda yake yi ya sani, dan sako ne. Idan ka tura shi, kar ka yadda ka rufe ƙofa, zai zo ya same ka. Yau ko ni nake cikin masana'antar fim, in ne ba daidai ba, wallahi a shirye nake da a yanke hukunci duk wanda ya dace, kuma a kai ni dukkanin inda ya dace. Amma ana yin wannan abun ne ba dan Allah ba, ba kuma a duban Allah. In har hukuncin da za ka yi mutum kullum ka kama shi ka kai shi prison, saboda kai ka samu mai shari'a ko ka samu kotu, ka samu dama, da kai da mai shari'ar duk za ta ƙare, za ku dawo ku zauna. Ya za a yi ku iya zama ma cikin al'umma don ku zauna lafiya? Ka yi alkhairi ma a cikin al'umma ya ka cika, barantana ka yi sharri. Wannan tambayar da mutane suke mun, yau na tashi da ansa wayoyi ne. Mun bar abin ne mun rufe ba don komai ba, don ba ma son ma mutane su san halin da ake ciki. Amma abin da zai bani takaici da mamaki, sai gashi 'yan jarida sun buga, an buga a Vanguard. Duk wanda ya san Ma'azzam Idi Yari darakta ya sani da shi, zai kira ni ya ce mini da gaske ne darakta yana prison. Ina ansa wayar wasu, ba na ansa wayar wasu. Shine ya ja ne wannan bayanin ba don komai ba, domin ma a sani, tunda magana ta riga ta fito. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya tsare mutuncinmu, Allah ya tsare kimar mu. Idan takamar ka zaka kama ka kai ya yanke hukunci, da kai mai kamawa da wanda ya yanke hukunci, Allah ya fi ku sanin abin da ya tanada a kanku. Ni ne Mustapha Badamasi na Braska, ɗan Kannywood a da, yanzu kuma ina da aiki na daidai gwargwado iya wanda zan iya a ƙasa Najeriya, ba iya jihar Kano.